ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara dan masu wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar 15 ga watan tara, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, 15 ga watan goma, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan huɗu, shekara ta 2026 miladiya. Ba na wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na, ko kuma don fara karatunmu na littafin Kitabu Tauhid, wanda farko wannan majalisi mun sauke littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, daga nan sai littafin Al-Usul Thalatha, daga nan kuma sai littafin Al-Qawaid Al-Arba'a, wanda yau cikin falala Allah da rahmarsa, bayan gama wancan littafai guda uku, yau za mu fara littafi na huɗu, wanda wannan shine littafin Kitabu Tauhid. A suna wannan littafi Kitabu Tauhid. Sannan littafin da za mu yi amfani da shi wajen wannan karatu shine littafin da Dr. Salih ibn Fawzan ibn Abdullahi Al-Fawzan ya waɗan takaitaccen sharhi, wanda sunan wannan littafi Al-Mulakhas fi sharhi Kitab Tauhid. Wannan shine littafin da za mu yi amfani da shi wajen karanta wannan littafi na Kitab Tauhid, wanda wannan littafi na Kitab Tauhid, malamai suka ce abin da wannan suna ke nufi, suka ce asalin kalmar kitab masdar ne na kataba, wanda ma'anarsa shine jama'a, tattarawa. Shi yasa zaga hatta alkitabatu bil qalami, rubuta abu da alƙalami, ai tattaro kalmomi ne da jumloli, su ne ake hada littafi, sa aka ce masa me? Kataba. Hatta rundunar sojoji ana kiranta alkatiba, saboda ana tattara sojoji a cikinta. To wannan littafi ne da zai tattaro bayanai akan tauhidi da abin da Allah ya wajabta wa bayi, wato na ibada, da kuma bayyana wa bayi cewa an halicce su ne don bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma littafin zai bayani akan shirka babba, wato da abin da ke kore ta, kamar yadda littafin zai magana akan shirka karama da kuma abin da ya kamata a kore na shirka karama da bidiyoyi. Wannan shine littafin Kitabut Tauhid. A taƙaice, wanda ya rubuta wannan littafi shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali, wato shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali, shine ya wallafa wannan, ya rubuta wannan littafi. Shi yasa zaka yan bid'a suna ce mana wahabiyya, ai an ce Ibn Abdul Wahhab sai suke ce mana wahabiyya, amma sun manta kuma Al-Wahhab suna ne na Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Da haka sun guje su ce mana wato Muhammadawa, sai suka mai da mu Wahabiyawa. Sun guje su danganta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai suka danganta mu da ubangijin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muna gane ha? Wannan bawan Allah Muhammad ibn Abdul Wahhab ya taso ne daga cikin iyalai masu girma wanda suke da ilimi da tarbiyya, kuma suna daga cikin kabilar Banu Tamim. Muhammad ibn Abdul Wahhab malami ne mai da'awa a garin Najd, nan a cikin birnin Riyadh. An haife shi a shekara ta 1115, wato ya riga Shehu Tijjani zuwa. Shi Shehu Tijjani ya zo a 1150. Kaga sai dai shekara 35 a duniya sannan aka haifi Shehu Tijjani. Muna gane ha? Muhammad ibn Abdul Wahhab na daga cikin baiwar da Allah ya masa, Shine ya haddace Alqur'ani tun yana yaro. Kuma wannan shine mataki na farko na ilimi. In kana so ilimi ma sauƙi, to ka haddace Alqur'ani. Muna gane ha? Ko karatun boko kake so ka zama zakakuri a ciki, to ka haddace Alqur'ani. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya haddace Alqur'ani tun yana yarinta. Sannan yayi almajirci a gurin mahaifinsa, wanda lokacin mahaifinsa alkali ne a daidai wannan lokacin. Bayan shi yayi karatu a gurin waɗansu malaman wanda ba mahaifinsa ba a garin Najd da Madina da Ahsa da Basra. Wannan yasa ya samu ilimi. Fa adraka ilman ghaziran ahallahu lil qiyam bi da'watihi al mubaraka. Sai ya sami ilimi mai yawa mai kwari wanda ya bashi damar tsayuwa da wannan da'awa da ya mai albarka. Kuma a wannan lokaci intasharat fihi al-bid'a wal khurafat. A wannan lokaci bid'o'i da munanan abubuwa sun yadu, da zuwa kabari a nemi albarkar kabari da bishiyoyi da duwatsu. A lokacin ana yi musu kamar bauta tunda ana roƙonsu. Muna gane? Ana yi musu kamar bauta tunda ana roƙon, za ga an ji ana neman albarka a kabari, ana bautar bishiyoyi, ana bautar duwatsu. Wannan yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tashi da da'awa dan me? Ila tashih al-aqidati wa ikhlas al-ibadati lillahi wahda, dan ya gyara aqidar mutane, ya ja su zuwa ga bautar Allah shi kadai. Wannan yasa wa allafa idata kutubin min ashhariha hadha al-kitab. Ya rubuta littafai, iddata kutubin, ya rubuta littafai waɗanda yana daga cikin wanda ya shahara shine wannan littafin Kitabut Tauhid. Duk wannan yayi ne dan me? Dan kore bid'o'i da shirka, dan ɗora mutane zuwa ga tauhidi da ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce faqad laqiya qabulan aziman lada ulama'i wal muta'allimin. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya samu karfuwa mai girman gaske a wajen malamai da kuma masu neman ilimi, saboda abin da ya zo ya yada na ilimi Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan mutane da yawa sun kula da littafansa wajen yi musu sharhi da kuma karantar da su. Kaga littafin da muka karanta na al-usul thalatha nasa ne. Littafin da muka karanta na al-qawaid al-arba'a nasa ne. Wannan Kitabut Tauhid nasa ne. Iya da littafi akan sira, yana da littafi akan tauhidi daban-daban. Ya samu karbuwa. Kuma wannan littafi ya zama littafi na farko a irin tsarinsa wanda ya tattara fa'idoji masu yawa. Fatan mu Allah ya amfanar da mutane da yawa da wannan littafi nasa. Malam ya ce waqad baqiya shaykhu tilata hayatihi muallima. Malam iya tsayin rayuwarsa ba abin da ya tsaya yi sai karantarwa. Wa da'iyan ila Allah ta'ala, kuma ya zama mai kira zuwa ga Allah. Amiran bil ma'ruf, yana umarni da kyakkyawa, nahiyan anil munkar, sannan kuma yana hani ga mummuna. Ila an tuwaffiya, har lokacin da aka karɓi ransa a wani gari Ad-Dir'iyya wanda yake kusa da Madina, wato birnin Riyadh. Ya rasu a shekara ta 1206. Da haka idan ka duba shekarunsa, in ka sa 85, kaga ya zama da 200 cif, kada da 115. An gane? Kaga ka 85, sannan gashi da sai dai shekaru 91 yana wannan aiki, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Da haka ya yaye ɗalibai da yawa da masu da'awa. Malam ya ce Allah ya sadar da ladansa zuwa gare shi, kuma Allah ya sa Jannatul Firdaus ita ce makomarsa. Wannan shine ɗan tarihi kaɗan na Muhammad ibn Abdul Wahhab. To da haka abin da malam ya buɗe littafinsa da shi bayan ya ce Kitabut Tauhid, sai ce wa qaulillahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala shine farko: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Abin da yasa malam ya kawo wannan aya a wannan gurin, saboda dan adam ya san dalilin da yasa aka halicce shi. Sai ka san meye dalilin da yasa aka halicce ka, sannan kuma ka ci gaba da yin abin da aka halicce ka akan shi. Tunda dai ga ka a duniya, kamar zaka tambayi kanka ka ce, wai me yasa aka halicce ni?
Shine malam zai fara ma da shi a nan. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba dan komai na halicci mutum, jinsin mutum da jinsin aljani ba, illa liya'budun, sai dan su bautata mu. Ma uridu minhum min rizqin, bana nufin wani arziki a wurin su. Dan ba wanda ya azurta Allah, sai dai Allah ya azurta ka. Shi yasa ya ce faftagu inda Allahi rizq. Ku nemi arziki a wajen Allah. Wa ma uridu an yut'imun, kuma ni ba zan nemi su ciyar da ni ba. Me yasa? Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Wata qira'ar wa huwa yut'imu wa la yat'am. Shi Allah bai ci, shi ciyarwa yake. Ma'ana Allah shi yake ciyarwa amma shi baya ci. Ko kuma Allah shine mai ciyar, wannan Allah mai ciyarwa ne, ba a ciyar da shi. Shine wa huwa yut'imu wa la yut'am. Da ya ce wa huwa yut'imu wa la yat'am, Allah shi ciyarwa yake amma baya ci. Amma duk wani mai ciyarwa yana ci. Kana ciyar da matarka, kana ciyar da yayanka, at the same time kai ma kana ci. Muna gane ha? Amma shi Allah yana ciyarwa, ba a ciyar da shi. Da iya nan ya tsaya sai ka ce a ba a ciyar da shi, da kansa yake ci kenan. To ga kuma ga wata kira da cewa huwa yut'im wa la yat'am. Allah shi yake ciyarwa amma shi baya ci. Subhanahu wa ta'ala. Inna Allah huwa ar-razzaq. Allah shine ma'abuci, wato mai azutawa. Zulquwa, wanda yake da ƙarfi, almatin, mai cikakkiyar dabara. Inda ƙarfi ake rinjayar abu, Allah zai rinjaye shi. Inda dabara ne ma, Allah shi fi kowa dabara. Ƙarfin Allah wato mai ƙarfi ne. Malamai suka ce ma'anar wannan aya a dunkule ana nufin cewa anna Allah ta'ala akhbara annahu ma khalaqa al-insana wal jinna illa li ibadati. Ma'ana Allah yana ba da labari ne bai halicci mutum da aljani ba sai dan bautata masa. Wannan shine abin da ya kawo ka duniya. To da haka wannan ayar a cikin ta akwai bayani akan hikimar da sa Allah madaukin sarki ya halicci dan adam. Sannan me hikimar da Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun? Dan Allah ya nuna ma cewa duk abin da shugabanni suke nema a wajen bayan su, to shi Allah baya neman sa. Allah baya neman arziki ta hanyar bawansa. Allah baya neman abinci ta hanyar bawansa. A'a, kawai Allah abin da yake nufi da cewa su bautata masa maslaha ce a gare su. Duk wanda ya gan shi da yara, yanzu kana da ɗa, in ya arziki alfahari zaka ringa ɗanka ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya mastara. To Allah baya buƙatar wannan a gurin bayinsa. Sannan in ɗanka zai gina ma gida ya sa ma masu gadi, kaga ya baka kariya, to Allah baya buƙatar kariyar komai. Ma'ana Allah shi bai da buƙata a bayinsa, abin da yasa ya ce su bautata masa dan maslahar su ce. Dan maslahar su ce. Me alaƙar wannan ayar da wannan babin? An ce da wannan magana ta kitabu tauhid. To wannan ayar annaha tadullu ala wujubi tauhidi. Ayar tana nuni akan wajibcin ta Allah. Alladhi, wanda wannan huwa ifradullahi bil ibada, shine ta Allah ta hanyar bautata masa. Li'annahu ma khalaqa al-jinna wal insa illa li ajali dhalik. Domin Allah bai halicci jinsin dan adam da jinsin aljani ba sai dan wannan, dan bautar Allah aka yi su. Menene bautar Allah? Shine at-tadhallul wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala. Kaskanta a gaban Allah shine bauta. In Allah duk abin da zaka yi, ka yi shi a gaban Allah, a kaskanci a gaban Allah. Duk wanda ya kaskanta a gaban ka zai yi abin da kake so. Na mun gane? Ibn Taymiyyah a cikin al-Ubudiyya sai ya ce bauta shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ita al-ibada ta tattaro duk wani abu. Suna ne da ya tattaro duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi. Duk abin da ka san Allah yana so kuma ya yarda da shi. Wannan abun magana ce ko aiki ne, a fili ake ko a ɓoye, shine bauta. Kuma wannan shine matsayi mai girma da bawa yake kaiwa a wajen Allah, ka zama kana daga cikin bayin da suka yadda su bayi ne ga Allah kuma suke bautata masa. Shi yasa za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana kiransa da abdu abdu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira, fa auha ila 'abdihi ma waha, wa annahu lamma qama 'Abdullah. Wannan shine matsayin. Shi yasa zaka bayan Allah na ƙwarai addu'a suke: ya Ubangiji Allah, ka yadda mu zama bayi a gare ka, mu zama daga cikin masu bautata ma. Dan ba karamar kima bace da daraja a ce ka shagaltu da bautar Allah, ka shagaltu da bautar Allah. Duk wanda ya shagaltu da bautar Allah za gan shi a natse. Duk wanda ya shagaltu da kadaita Allah za gan shi a natse, a natse za gan shi. Amma mutum ya je yana bautata wani Allah ba Allah ba, za gan shi a cikin damuwa. To me za mu fa'idantu da shi a cikin wannan aya? Sai malam ya ware mana abubuwa biyar. Abu na farko, wujubu ifradillahi bil ibadati ala jami'i thaqalaini aljinni wal ins. Don malam salan da ya ɗauka wannan littafin shine yana talhisin abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta ne a cikin Kitabut Tauhid. Da haka waɗansu ne zo fihi masail sai tattare ma, sai ce ma yustafadu min kaza, ya kai kama 20 30, sai kama biyar, sai ka fa'idantu da su. To abu na farko shine wajabcin ta Allah da ibada akan nauyaya guda biyu. Su waye nauyaya guda biyu? Su ne aljinnu wal ins, aljinni wal ins. Wujubu ifradillahi bil ibadati ala jami'i thaqalaini aljinni wal ins. Aljinni wal ins a nan tafsiri ne na athqalain. Wajabcin ta Allah da ibada akan nauyaya guda biyu gaba ɗayansu, su ne ba aljanu da ko mutane. Shi sa zai za ga kamar yadda a cikin mutane akwai ‘yan wuta, akwai ‘yan aljanna, haka a cikin aljanu akwai ‘yan wuta, akwai ‘yan aljanna. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'ika qidada, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Da haka su ma aljanu akwai ‘yan wuta, akwai ‘yan aljanna. Dala muna gane ha? Abu na biyu, bayanul hikmati min khalqil jinni wal ins. Wannan ayar ta yi mana bayanin hikimar halittar jinsin ɗan adam da jinsin aljani. Abu na uku, annal khaliqa huwa alladhi yastahiqqu al-ibada duna gairi. Wanda ya halitta shine kadai ya cancanci abota ta masa banda waninsa. Mimman la yakhluqu, daga cikin abubuwan da ba sa iya yin halitta. Malam ya ce fa fi hada raddun ala ubadil asnami wa gairiha. A cikin wannan magana akwai raddi ga masu bautata gumaka da waninsu. Domin duk wani abu Allah kaɗai yake kaɗaitawa da ibada. Kaga kenan wannan yana nuna ba za ka je ka samu wani shehi ko wani wali a cikin kabari ka roƙe shi ba, dan addu'a ibada ce. Kaga dan an je an binne wani a makabartar waliyai ko makarantar ɗan dolo ko makarantar mai wayo ne ma a kai shi, to dai yau to ba za ka je ka roƙe shi da sunan wali ba, domin addu'a ibada ce, Allah kaɗai ake roƙa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni, ni kaɗai, ni kaɗai zan amsa muku. Manzo Allah ba a ce a roƙe shi ba, sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayina sun tambaye ka game da ni, sai ce fa inni qarib, ina nan a kusa da ilimina da jina da ganina. Ujibu da'wata da'i idza da'an, amma da zati na ina sama, ina amsa addu'ar mai kira idan ya kira ni. Kaga Allah ne yake karɓa addu'a. Shi yasa Allah da yake magana akan gumaka ya ce walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In kun kira su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su iya amsa muku ba, saboda su ba ahalin wannan ba ne. Wanda ake kira ya amsa shine wa? Allah. Wanda ake kira ya ji shine wa? Allah. Amma duk wani waliyi da ya mutu, ko ka kira shi ba zai ji ba, in ma ya ji ko ba abin da zai yi. Ai a ruwan sanyi in kana so ka gane, shi wanda yake tsayuwa da bukatun mutane abu biyu baya samun sa.
Duk wani kuma wanda ba shi wannan abu biyun yana sa masa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi Allah bai gengedi ko bai bacci. Abu nan kuma baya mutuwa. Kullu shay'in halikun illa wajha. Allah ne kadai yake tabbata. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa da gani a bayan ƙasa zai kare, zai mutu. Waye zai saura? Shine Allah. Shi isa ya zama alhayyu alqayyum. Ma'ana rayayyen da mutuwa ba ta riskarsa, mai tsayuwa da al'amuran mutane da gajiya da kasawa ba ta riskarsa. Subhanahu wa ta'ala. Ya kashe kaɗai ya cancanci a bautata masa ta kowace irin hanya. Shine kaɗai. Shi sa zaga al-Imam Ibn Kathir da ya kawo ayar alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai Ibn Kasir ya ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu bil ibada. Wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci abinci, ya halicci ruwa, wanda ya halicci wannan shi kaɗai, shi kaɗai cancanci a bautata masa. To da haka duk lokacin da zo ana karanta tauhidi, za ga yan bid'a ana faɗa da su, saboda kamar kana cewa a daina bin shehunansa, saboda shehunan sun kafa mutane akan haka. Abu na huɗu, bayanu gina Allah subhanahu wa ta'ala an khalqi. Ayat ta nuna mana wadatar Allah gabanin abin da ke hannun bayinsa, wa hajatil khalqi ilayhi, da kuma buƙatuwar mutane zuwa ga Allah. Shi Allah bai da buƙatuwa zuwa gurin mutane, amma dukkan mutane suna da buƙatuwa zuwa wa? Zuwa ga Allah. Shi sa kira kansa Allahu Samad, shine kowa yake nufata da buƙata. Li'annahu huwal khaliq, domin Allah shine mahalicci, wa hum makhluqun, su kuma ababan halitta ne. Wa ya halicce su? Shine Allah. Dan haka su suke da buƙatuwa zuwa gare shi, bai da buƙatuwa zuwa gare su. Abu na biyar, ithbatul hikmati fi af'alillahi subhanahu wa ta'ala, bayanin hikima a cikin ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan su ne suke cikin wannan aya. Sai malam ya ce wa qaulihi ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wallahi haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma, mun aika wani manzo na musamman. Mai manzo yake gaya mutane shine an i'budu Allah, ku bautata wa Allah shi kadai, wajtanibu at-taghut, ku nisanci dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba. Domin kalmar at-taghut asalinta an samo ta ne daga at-tughyan. Me at-tughyanu? Shine ƙetare iyaka. Muna gana? Shine ƙetare iyaka, ma'ana mujawazatul hadd. Da haka duk wanda aka bautata wa ba Allah ba, kuma ya yadda da wannan bautar da aka yi masa, ya zama dagutu, dan yayi me? Ya ƙetare iyaka. Inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Lalle mu lokacin da ruwa ya ƙetare iyaka, sai muka ɗauke ku a cikin kwale-kwale, muka tseratar da ku. To da haka duk wanda aka je aka bautata, kalmar at-tagut suka ce asalinta daga at-tughyan ne, ƙetare iyaka. Yanzu idan nan gurin ruwa nan ake so ya zo, in ya hauro zo nan, ya ƙetare iyaka. In shari'a ta sama boundary iya nan gurin, in ka ƙetara, ka ƙetare iyaka. To da haka duk wanda aka bautata wa ya yadda, ya ƙetare iyaka ta bayi, ya koma iyaka ta wa? Ta Allah. To ga ya ƙetare iyaka, shi sa a kira shi da at-tagut. Dala mun gane? Idan mun kalli wannan aya, cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin cewa ya aika da manzo a cikin kowace irin jama'a, kowane irin ƙarni, akan ka'idar ta wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. Mu kasance muna yi kowa azaba ba sai an aiko mai da manzo, manzon ya mai da'awa bai yadda ba. In manzon ya mai ya kawo mai da'awa bai yadda ba, to annan ne ya saba. Rusulan mubashirin wa mundirina likai la yakuna ala li alla yakuna lin-nas ala allahi hujjatun ba'da rusul. Da haka Manzanni ne Allah ya kawo su mubashirina wa mundirina, suna bushara suna gargaɗi, dan kar ya zama mutane su samu hujja a gurin Allah akan Allah bayan manzanni sun tafi. Sai ai Allah, kai ne kace ba za ka yi azaba ba sai ka aiko manzo, tun ba ka aika mana ba. Shi sa Allah yake aiko su rusulan mubashirina wa mundirin. An gane? Wannan manzanni yad'uhum ila ibadati llahi wahda, za su kira su ne zuwa ga bautar Allah shi kadai, wa tarki ibadati ma siwa, kuma su hana su bautata wani wanda ba Allah ba. Falam yazal yursilu rusula ila an-nas bidhalika منذ حدث الشرك في بني آدم في عهد نوح إلى أن ختمهم بمحمد صلى الله عليه وسلم. Allah bai gushe bai na aiko da manzanni. Wannan thumma arsalna rusulana tatra, wani bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani, tunda aka fara shirka a cikin 'ya'yan Annabi Adam a zamanin Annabi Nuhu. Ana aka fara shirka a zamanin Annabi Nuhu. Me ja aka shirka? Shine mutanen Annabi Nuhu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Ai bayan waliyai da mutanen kirki sun shuɗe, da suka zo sai suka ce to ya kamata mu hotunan su, mu gina gumakansu a masallaci, ba dan mu bautata musu ba, sai dai mun shigo ɗakin bauta su ringa tuna mana Allah. Su ne Waddan da ya gusa da Suwa'a da ya gusa da ya uka da Nasara. Na haka aka yi zana hotunansu a ɗakin bauta. In an zo sai a gansu bayan Allah masu bautar Allah, kowa sai dage da bauta. Kaga ba su ake bautata ba. Da zamani yayi tsayi, mutanen Annabi Nuhu kawai da suka zo sai suka mai da su ubangiji, suna ta bautata musu. Ai wa'annan su ne alloli, a bautata musu. Wannan yasa Annabi Nuhu ya zo yayi wa'azi ba dare ba rana. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Yayi musu wa'azi ba dare ba rana, amma wa'azin bai kara musu komai sai mai sai guduwa daga Annabi Nuhu. Har ma kuma aka samu su ma a cikin su masu wa'azi, sai ya ce a kar ku bar, la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan ko Wuddan wala Suwa'an wa Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Wannan kuma kan na ku rabu da su, ku ci gaba da bauta musu. Wannan yasa Annabi Nuhu ya zo ya raba su da bautar gumakan nan, ya kai su zuwa ga bautarwa Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai wadanda suka yi imani da Annabi Nuhu ɗan kaɗan, ma amana ma'ahu illa qalil. Ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai ɗan kaɗan, tare da cewa ya dogon rayuwa yana wa'azi. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Sai dai shekara 950 yana wa'azi. Katada ya ce wannan shekarun wa'azi ne, kafin su ya yi wasu shekarun, bayan su ya yi wasu shekarun. Annabi Nuhu ya rayu sama da shekara 1000 a duniya, amma 950 ta wa'azi. To wannan yasa Allah ya ringa aiko da manzanni. Lokacin da shirka ta faru sai a kawo manzo. Shi yasa Allah ya dunkule ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an na'budu Allah wastanibu at-taghut wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kowane al'umma ya kamata manzo, saboda ka'idar Allah ta ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. An gane? In mun kalli ayar baya, ta yi magana ne akan ka san asalin abin da aka sa aka halicce ka. Wannan ta biyu kuma na so a nuna mata wannan abin da aka halicce ka kuma sai ka yi wa'azi a kansa. Shine munasabar kawo wannan aya. Waccan ta tunatar da kai abin da yake wajibinka da kuma dalilin da yasa aka halicce ka dan kai kai sakaci. To in ka bautata wa Allah, ka zama daga cikin bayi masu bautar Allah, to next abin da ake so shine da'awa zuwa ga Allah. Shi sa Allah ya gaya ma ya aika kowace al'umma manzo. Abin da yake gaya al'umma shine ku bautata wa Allah, ku nisanci dagutu. Na Allah mun gane? To wannan yana nuna cewa anna da'awata ila tauhidi wan nahya an shirki, yin da'awa zuwa ga tauhidi da kuma hani ga shirka. Muna gane ha? Hiya muhimmatu jami'ir rusuli wa atba'ihim. Wannan shine aikin dukkan manzanni da mabiyansu. Dole ne a yada tauhidi a cikin al'umma, amma za a yada, a yada bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ba sai ka ci mutunci ko kai wulakanci ba. A faɗa abin da yake shine daidai addini.
Muna gane ha? Saboda kullum za mu yi da'awar mu, mu yi ta a cikin girmamawa da mutuntawa. Kai mai da'awa, abin da kake so shine a fahimce ka. Yau idan aka ce kayi shekara 10 kana wa'azi, an samu mutum ɗaya da ya bar shirka ya dawo tauhidi saboda kai, kayi nasara. To kuma ka san ba za ka je ka yi gaya mutane magana da ga dama kuma su ce su fahimce ka ba. Shi yasa kullum ita da'awa ana yin ta ne ta hanyar da ya kamata, ta hanyar mutunci. Shi yasa masu da'awa ake so su zama suna da mutunci, suna da kima. Maganganun ku ya ringa ɗaukan maganganu na mutunci da girmamawa da mutuntawa. Muna gane ha? Ko da ba wa'azi ba, ko abu ne tsakaninka da al'umma, don za a gudanar da shi, ka ringa gudanar da shi ta hanya mai sauƙi, ta hanyar mutunci, sai ga abun ka yana tafiya daidai. Ko abota za ka yi, kai abota da mutane da suke da mutunci. An gane ko? Kai ko mace za ka je neman aure, ka nemi matar da take da mutunci. Duk abin da za ka in kai shi ta hanya mai sauƙi, ta hanyar mutunci, sai a zauna lafiya. Ba ga wani irin abu na rayuwa ba. Yau da za ka je ka auri macen da ba ta da mutunci, to ran da saɓani ya samu tsakanin kai da ita, to sai ta ci mutuncinka, sai ta ci mutuncin iyayenka, sai ta ci mutuncin yan uwanka. Yau in za ka yi abota da mutum mara mutunci, ran da kuka samu saɓani da shi, a nan za a gane ainihin wa idza khasama fajar. Idan ya rigima sai ya yi fajirci, ya ci mutunci. Shi sa za ga iyayenmu ɗan sa ganmu da mutumin da bai dace ba, sai su raba mu da shi. Iyayenmu, in ka je gidan da za ka yi aure, gidan bai dace ka aura ba, sai ana ka da shi. Menene hikima? Hikima shine abin da yasa ake so ka auro 'yar gidan mutunci, saboda kullun za ta yi ƙoƙarin kare mutuncin gidansu. To a ƙoƙarin kare mutuncin gidansu, dole kai ma ta kare mutuncin ka, ta kare mutuncin gidanku. Lala, mun gane? Idan ka je ka auri mara mutunci, kai kana da mutunci, to duk da saɓani ya zo, ita dama ba ta da wani mutunci za ta zubar. Iyayenta ba su da wani mutunci da za a zubar musu dan ba su da shi. To kai da kake da mutuncin naka, mutuncin za ta ringa kan tafi da shi, tana watsi da shi. Naka mutunci za ta ringa shi, to ai ita ba ta da shi. In ka zage ta ko ka zage shi, wa ka zaga? In ka ci mutuncinsa ko ka ci mutuncin shi, wa ka ci mutunci? Amma shi in ya zage ka ya cuce ka, in ya zubar da mutuncinka ya cuce ka. Shi yasa aboki sai ka zaɓa, kai makoci ma sai ka zaɓa, mace sai ka zaɓa wacce dole dan kar ta zubar da mutuncinta ba za ta zubar da naka mutuncin ba. Abokin da dan kar ya zubar da mutuncinsa ba zai zubar da naka mutuncin ba. Amma ka je ka yi abota da wanda bai da mutunci, ka je ka nemi mace ka aura wacce ba ta da mutunci, danginta ba su da mutunci. Duk lokacin da saɓani ya haɗa ku, ba za ta biyo saɓanin ta hanyar mutunci ba. Duk lokacin da saɓani ya haɗa ku da shi, ba zai biyo abin ta hanyar mutunci ba. A'a, saboda yana da zai yi hassada ko ta yi hassadan matsayinka da ko mutuncinka da kake da shi, da haka sai ya gaggawa ya je mai ya zubar ma da wannan mutuncin naka. Wannan kuma da ƙarya da ƙazafi da sharri duk zai ma wannan. Ko bai namu saboda bai da mutunci. Lala, mun gane? Shi sa ga iyayenmu da malamai da sarakuna, in za ka yi aure sai an yi cikin gidan da za ka yi aure da macen da za ka aura, ta dace da kai ko ba ta dace da kai ba. Amma an akasa, wani miji ake bincike. Kai ba za ka ɗauko kanka burden da responsibility, amma sai ana bincike a kanka. Don kace ka fasa ba ka sa ta gare. Da haka duk abin da za mu yi, hatta wannan da'awar, mu yi ta a ƙarƙashin mutunci. Abu uku kar ka yadda a taɓa mashi: addininka, mutuncinka da kuma ‘yancinka. Kar ka yadda a taɓa ma wannan. Da haka duk mutumin da za ka yi alaƙa da shi zama mutumin kirki. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. In ka je kai abota da mutumin banza, to wata zai zubar da mutuncinka. In kai mu'amala ka je ka auri matar banza, za ta zubar da mutuncinka, ta zubar da 'ya'yanka. Me yasa?
Saboda ai ita ba ta da mutunci, iyayenta ba su da mutunci. To me in ka tashi zubar mata, me za ka zubar mata? Ba ta da shi. Amma kai in an tashi zubar ma, kana da mutuncin da sai a zubar ma, amma kazafi, amma sharri, kuma a zubar ma da mutunci. Amma sai dai shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ai zai kula da kai. To shi sa wannan da'awar mala, kar ka ce bari ne wa'azi wai na ba yan dariƙa haushi ko ne kaza. A'a, dole za a faɗi gaskiya, amma ta hanyar da ta dace. Dole za a faɗi gaskiya, amma ta hanyar da ta dace. Akwai abubuwan da a ƙasar nan in kana so kai, ɗan ɗariƙa kaɗai ba zai iya yi ba, ɗan izala kaɗai ba zai iya yi ba. Yanzu wannan insecurity da muke ciki, ɗan izala kaɗai zai iya ƙasa? Ba zai iya ba. Amma al'umma gaba ɗaya ta haɗu ta haɗa kai akan manufa ɗaya, za ta iya ƙasa. Domin wato mu al'umma tana dama ta tilasta gwamnati ta ɗauki matakin da ta dace. Domin wannan insecurity, ka zo ka ce wai bandit ɗin nan sun fi ƙarfin security, ko ya san ƙarya ne wannan. Ba su fi ƙarfin mu ba. Duk wanda zai zo ya ce sun fi ƙarfin mu, shi ma san ƙarya yake. Amma in gwamnati bata dage ba, to ta abin zai yi? Su waye za su sa gwamnati ta dage? Su ne al'umma. In kun ce gwamnati ta yi ta ƙi, to sai ku sauke wannan gwamnatin, ku kawo gwamnatin da za ta yi. Na laba shi ba ne? Allah ya samu dace. Ma yustafadu min al-aya, wanda za mu fa'idanta a cikin wannan aya. Anna al-hikmata min irsali rusuli hiya ad-da'watu ila at-tauhid wan nahyu an shirki. Hikima wajen aiko manzanni shine da'awa zuwa ga tauhidi da kuma hani ga shirka. Abu na biyu, anna dinal anbiya'i wahid. Addinin annabawa guda ɗaya ne. Wani irin addini ne? Wa huwa ikhlasul ibadati lillahi wa tarku shirki, shine wato tsantsanta bauta ga Allah da kuma mai barin shirka. Wa in ikhtalafat shara'i'uhum, ko da shari'o'in annaba sun bauta, amma da aqida su iya ɗaya ce. Su ne banul allat. Muna gane? Akwai banul allat, akwai banul akhyaf, akwai banul ayan. Su annaba banul allat ne, mana addinin su ɗaya ne amma shari'ar su daban-daban. Kamar yadda banul allat uba ɗaya amma uwa kowa da tashi. Banul akhyaf, to kaga wannan sun haɗa uwa da uba. Sannan ga banul ayan. Banul ayan su ne uwa ɗaya uba ɗaya. Banul akhyaf su ne wanda uwa ɗaya amma kuma uba daban-daban. To amma su annabawa banul allat ne, aqida ɗaya ce amma kowa da shari'arsa. Amma dai wannan tauhidin guda ɗaya ne, shine na cikin littafin nan da littafan tauhidi masu yawa da annabawa aqida su kenan. Duk wanda ya zo tauhidi sabanin wannan, to ya biyo hanyar da ba ita annabawa suka ba. Allah ta'ala ya tsare. Abu na biyu, annar risalata ammat kullal umam, cewa wannan saƙon na Allah na tauhidi ya game dukkan al'ummu, ba iya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Shi yasa za ga annabawan kowa yana ga jama'ar sa tauhidi. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wa ila Thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kawo kowa ya ga al'umma sa abota wa Allah, ba su da abin bauta in ba Allah ba. Wa annahu wajibun ala jami'il umam, wannan tauhidin wajibi ne akan dukkan al'umma, ba na yin izala ba ne kawai. Tauhidi ne da aka gina shan Qur'ani da sunna, kowa so ake rayu a kansa. Abu na huɗu, aidamu sha'ani tauhidi. A afwan, wancan ya ce annar risalata ammat kullal umam, sai ya ce wa qamatul hujjatu ala kulli al ibad, hujja ta tsaya akan dukkan bayi cewa sai sun yi wannan tauhidi. Sannan ilmu sha'ani tauhidi, ayata da girman sha'anin tauhidi, wato wa annahu wajibun ala jami'il umam, kuma wajibi ne akan dukkan al'umma. Abu na biyar, fil ayati ma fi la ilaha illallah min an-nafi wal ithbat. A cikin wannan ayar akwai rukunin la ilaha illallah, shine rukunin annafi wal ithbat. Wa kalla ayar, Allah ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wastanibu at-taghut. Ku bautata wa Allah, ku nisanci duk wani abun bauta wanda ba Allah ba. Kaga an i'budu Allah wannan ithbatu ne, wastanibu at-taghut kuma wannan nahyu. Shi sa wani gurin ya ce faman yakfur bit-taghuti Wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Duk wanda ya imani da Allah, kaga ya sannan duk wanda ya kafirce wa dagutu shine la ilaha. Wa yu'min billah shine illa Allah. Innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Kaga wannan innani bara'un mimma ta'budun shine la ilaha illa Allah. Illa alladhi la ilaha illa alladhi fatarani shine illa Allah. Kamar nan gurin an ibudullah shine illa Allah, wastanibu tagut shine me? La ilaha. Kaga annafiyu la ilaha rukunin annafiyu, sannan illa Allah rukuni na al-ithbat. Yanda zaka zo ka ce kai aqida kawai la ilaha, ba wani abun bauta, ba wanda ya cancanci abota masa. Ka ce wannan ita aqidar ka, ba wanda ya cancanci abota masa, to kai arni. Dole sai ka zo da rukuni na biyu, illallah, sai dai Allah shi kadai ya cancanci abota masa, shi kadai za a bautata, a bauta akan gaskiya, kowaye akan ƙarya aka bauta masa. To shine ai ce a ciki akwai rukuni na annafiyu da kuma rukuni na al-ithbat. Malam ya ce fadallat ala annahu la yastaqimu at-tauhid illa bihima jami'a. Wannan ya nuna cewa tauhidi ba zai tsaya ba sai an samu wannan rukunin guda biyu. Ka kore bauta akan kowa, ka tabbatar da ita akan wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya bauta aka bautata bai cancanta ba, Allah kaɗai za a bautata, shine ya cancanta. Duk wanda aka bautatawa an bauta masa akan ƙarya, Allah kaɗai za a bautatawa, a bauta masa akan gaskiya. Wa annan nafiya al-mahdha laysa bi tauhidin. In ka ɗauki rukunin korewa kawai, wannan ba tauhidi ba ne. Ka ce kai ka'ida ka shine la ilaha, shine aqidarka, to wannan ba tauhidi ba ne, kafirci. Dan ka ce ba wani abun bauta, to Allah fa shi ba abun bauta ba ne bisa cancanta, shi ba abun bauta ba ne bisa gaskiya. Sai ka ce illallah, sai Allah shi kadai, shi in kadai in bauta masa an bauta mai saboda ya cancanta. Allah ne kadai an bauta masa, an bauta masa akan gaskiya. Amma duk wani wanda ba Allah ba bai cancanta ba. Duk wani wanda ba Allah ba an bauta masa ne akan ƙarya. Shi sa malam ya ce wa annan nafiyal mahdha, ma'ana korewa kawai, rukunin korewa kawai, laysa bi tauhidin, ba tauhidi ba ne. Wal ithbat al mahdha, shi ma tauhidi wato tabbatarwa kawai, laysa bi tauhidin, shi ma ba tauhidi ba ne. Muna gane ko kace kawai Allah ne abun bauta, ko kuma kace ana bautatawa Allah, kaga zai yi abota wani kenan. Kaga wannan ba tauhidi ba ne. Sai ka ce ba a bauta kowa, ba a bautatawa kowa bisa cancanta sai wa? Sai Allah. To shine tauhidi. Ba a bautawa kowa bisa gaskiya sai wa? Sai Allah, shine tauhidi. Kaga annafi wal ithbat. Muna gane ha? Dole ne sai an hada su. Dole sai an hada annafi da al-ithbatu, sannan tauhidi ya tabbata, sannan bautar Allah ma ta tabbata. Amma za ga mutane yanzu mutum yana la ilaha illallah kuma yana rushe ta, yana la ilaha illallah kuma yana rushe ta. Shi sa sai ta akwai izala, mutum yana la ilaha illallah sai ku ce kafiri ne. A ba ma ce mutum kafiri, sai dai abin da yake zama kafirci. In ya kudure kuma yana sane, to wannan tsakaninsa da Ubangiji ya san me zama. Kuma la ilaha illallah ai tana da sharuɗa, na sha faɗa. Wa bi shurutin sab'atin qad uwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha binutqi illa haythu yastakmiluha. Al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadri ma aqulu was-sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Sai ka santa. Barka fara maka manzo Allah yana zuwa ya ce la ilaha illa, suka ce aj'al al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yana cewa la ilaha illa, suka ce to yanzu wannan sai yake ce abun bautan mu guda ɗaya ne, ina guma kuma 360 su abun bauta ba ne kenan. Kaga sun gane. Sai ka yi yaqini akan haka, sai ka karɓi duk abin da la ilaha illa ta zo da shi, sai ka mika mata wuya. Shine al ilmu wal yaqinu wal qabul wal inqiyadu fadri ma aqul was sidq, ka faɗa da gaskiya, wal ikhlas, ka faɗa dan Allah, wal mahabba, ka gina so da iski akan la ilaha illallah. Sai ya ce wafaqaka Allahu lima ahabba. To kuma wannan tauhidi shine abin da muke kamfarsa, shine abin da muke kamfarsa. Da za mu kaɗaita Allah da bauta, mu ji tsoronsa, da duk abin da ke ba mu tsoro ya dina ba mu tsoro. Yanzu Qur'ani ya cika da cewa mu ne muke da izza.
Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Haka Allah ya ce. Mu ne muke da izza. Amma yanzu in ka kalli wada'in Najeriya, musamman yankin arewa, ina muke da wata izza? Ba mu da wata izza. Yau in ga dama za a kashe mutum 50, ba abin da za a yi a Najeriya, ko musulmi. Amma ina tabbatar ma da za a kashe waɗanda ba musulmi ba mutum ɗaya ko biyu ko uku, to hankali sai ya tashi. Yau in ga dama za a sace 150, kowanne a ce sai an ba da miliyan 10 10. Ka ji wajen biliyan 1.5 kenan. Wannan kuma mun zama kamar bayi, kamar dabbobi. Duk wani provision da yake cikin 1999 constitution na safeguarding rai da property da mutuncin ɗan adam, babu. Musulmi ba sa enjoying wannan a Najeriya, ba sa yi. Yanzu abin da zai baka damuwa, dan Allah kalli irin mutanen da ake kashewa a Zamfara da Katsina da Sokoto, kalli irin mutanen da ake kashewa a arewacin Najeriya. Amma shugabanninmu ba su taɓa tunanin su yi mana jaje ko su zo su yi mana jaje ba. Amma rikici ya tashi a Jos, a Jos ɗin nan an kashe musulmi. Ba wai arna kaɗai ne suka rasa ransu ba, an kashe musulmi da yawa. Amma shugaban ƙasa ya ja musu jaje. Hatta waɗanda suke kurin Muslim Muslim ɗin, da ya je shugaban ƙasar bai je inda suke ba, bai kuma neme su ba. Bai je inda suke ba ko bai neme su ba. Wanda aka ce za a sa musu ma, ina jin kyamara ko wajen 5,000. Amma duk kisan da ake a Zamfara babu kyamara, Katsina babu kyamara, Sokoto ba kyamara, duk inda ake a Northern Nigeria, gurin da musulmi ne tsantsa, babu wannan. To wannan me ya ja mana? Rashin tsayawa akan hanyar Allah. Shugabanninmu na kowane ɓangare ba sa wakiltar mu, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. A cikin sarakunanmu sai 'yan kaɗan ne suke wakiltar mu, su ma ba sa fitowa fili. A cikin malamai sai 'yan kaɗan, a cikin manyan 'yan siyasanmu sai 'yan kaɗan, balle sanatocinmu da reps ɗinmu, wanda Ndume senator ne ya fito ya ce majalisar ma ba ta da amfani saboda ba ta wakiltan talakawa. Abin da suka sani shine kawai su samu kuɗi, ko abin da suke so kenan, samu kuɗi. Da kaga muna cikin damuwa. Yanzu lokacin da aka zo aka ce akwai Christian genocide a Nigeria, har America ta kawo mana hari, wannan shugaban INEC ɗin fa ya rubuta takarda ya sanar da America cewa akwai Christian genocide a Nigeria. A dalilin haka malaman mu suka fito suka nuna cewa lalle wannan bawan Allah ya sauka, mu musulmi ba mu yarda da shi ba. Wasu ma daga cikin masu comment suka dinga zagin malaman. Kaga yanzu mun fara ganin illarsa, mun fara ganin illarsa. Ina tabbatar ma shugabanninmu na Najeriya sun tabbatar in dai zaɓe za a yi free and fair election, wallahi sun san sun faɗi. 12 rana sun faɗi. Me ya jawo? Ba wani mutum da muke gaba da shugabancinsa, babu shi. Inda a ce wannan gwamnatin za ta zo ta samu mana tsaro, ta dawo mana da subsidy, ta janye tax reform bill ɗin nan da ake ƙoƙari, a samar wa talakawa rayuwa mai kyau mai inganci, ko da irin ta zamanin Buhari ce, ko iya wannan, ko iya ta zamanin Buhari ce, a ce za a samar da mutane wannan, wallahi da ba ruwanmu, sai mu ce shugaban ƙasa kai tayi kai tayi har ka mutu. To amma babu. Kullum daga wannan musiba sai wannan bala'i, daga wannan musiba sai wannan bala'i. Yanzu kaga abin da suka fito da shi, wanda 'yan Najeriya da yawa suke da zargi a kai cewa wannan magudi ne, sun san ba su yi wa talaka abin da ya kamata ba, suna tsoron faɗuwa. Na farko sai suka sa jam'iyyar ADC a gaba, cewa ba ta da kaza, ai kaza za a yi, ai an cire shugabanninta kaza. Dan me? Ita wannan jam'iyyar ta zame musu barazana. Na biyu sai suka ce sai an yi gyaran ƙuri'a tun daga wajen 2011 zuwa wajen ko 2020 nawa ne, duk wannan sai sun je sun gyara.
Abin da aka yi a cikin shekara 2, an ba da kwana 30 zuwa kwana 45, a nan ake so a maganin ta ya zai yi? Kaga wannan hanya ce. Kuma in ka je gurin kwamfutar ko wani abu da zai yi ma, in ya yin aiki ba, kaga sun tabbatar mu ne da ƙuri'a, mu ne da jama'a, kuma ake zalunta, kuma sun san ba za mu zaɓe su ba. Wannan dalilin yasa suke fitowa da wannan hanyoyin. To amma abin da suka kasa ganewa, kamar yadda kake ganin kana da dabara 150 30 da za ka yi, shi kuma Allah yana da dabara ba iyaka wacce zai maganin ka. Kuma Allah ba zai zira ido yana kallon yadda ake zalunta wannan bayan ya ƙyale ba. Kuma dan Allah, ni abin da ke bani mamaki, in dai kai ka san akan kujerar da ka hau kana yin abin da ya kamata, me yasa kake tsoron ayi zaɓe? Zaɓen nan fa aka yi ka hau, me yasa kake tsoron a sake yin wannan zaɓen? Saboda ka san ka zalunci al'umma, ka cuci al'umma, ka ci mutuncin al'umma, an kashe mutane ba a ɗauki mataki ba, an sa mutane a cikin yunwa da fatara. Wannan shi ne dalilin da yasa ake tsoron a yi zaɓen, shi ne kawai dalili. Ai in dai ba kazar mutane ka sato ka sa a cikin malam malam ba, me yasa zaka ringa jin tsoron a ce as as as? Ai ta faɗa mana in dai ka san ba kai ba. To amma kullum abin da muke faɗa shine wannan zaluncin da ake yi wallahi yana da iyaka. Kafin kuwa sun yi duk zaluncin da zaka yi bai kai na Fir'auna ba. Amma Allah maɗaukin sarki a cikin ruwa ya makare Fir'auna. Fir'auna ba kurin da bai ba, ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin. Kai Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana al-mufsidina. Allah da kansa ya ce innahu kana 'aliyan min al-musrifin. Yace wa inna fir'auna la ahlin fil ard. Fir'auna ba irin girman kai da jiji da kan da bai a bayan kasa ba. Amma Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq. Kaga an makare shi. Sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimina. Allah ya ce al'ana haba fir'auna sai yanzu wa kad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Bayan ka saba ka kasance daga cikin masu barna kafin yanzu, ai ka tashi daga aiki. Da haka duk wanda zai zalunci yi zalunci, duk wanda zai yi abin da ya ga dama ya yi, dole ne zaka mutu. Kuma Allah yana dabarun da zai maganin ka. Allah ya barka a duniyar baka ji baka gani baka da lafiya, kuma a ci gaba da mulkin Najeriya, talakawan arewa kuma su dawo suna jin daɗi. Wannan Allah yana da hanyoyin da zai yi. Da haka mu abin da yake gaban mu yanzu shine na farko shine tashin cikin dare mu ringa roƙon Allah. Allah, azzalumai sun takura mana, Allah kai mana maganin su. Allah, azzalumai sun takura mana, kai mana maganin su. Na biyu, wanda bai da ƙuri'a ya je ya ƙuri'a, wanda ta take buƙatar gyara ya je ya gyara. Ɗan arewa mu ne muke da jama'a, da izinin Allah in mun ce wani zaman shugaban ƙasa tabbas wani zai zama insha Allah. Da haka mu amfani da damar mu kan mu sakaci. Da za su yi wa kansu ƙiyamun laili su gyara, mu ina ruwanmu da su? Ba ruwanmu da dama, mu saba da wani kuɗi ba. Abin da muke ɗan samu muna ci muna sha ishe mu. Amma a ce ɗan talaka talaka abin da yake so kawai ya rayu fa, ya fi dare da komai da gwamnati. Duk wanda ya gani da ruwa a cikin mu shi ya jawo kansa. Duk wanda ka je gidansa ga ruwa shi ya hidima ya samo kansa ruwa. In ga mutum da wuta shi ya kawo kansa wuta. In ga 'ya'yansa suna karatu shi yake biyan karatu. Ba abin da Najeriya take mana. Rayuwa kawai muke so a ban mu mu yi. Ran da Allah ya ba mu ya ce mu kai shekara kaza, shi muke so mu yi shi cikin kwanciyar hankali, shi ma an hana. Constitution ba, constitution ya ba kowa right to life a chapter 4 section 33. Kowa yana da right to life, amma dan arewa musulmi bai da shi. Za a kashe ka lokacin da a ga dama, amma duk abin da za a ba a ganin dama. Wannan demokratiyyar ba ita muke so ba, mu tsarin musulunci muke so. Muka yadda tunda kun ce ita kuke so, ba ruwanku da tsarin musulunci, muka ce za mu bi ku a babun larura. Kuma demokratiyyar nan tana da essential element. Na daga cikin essential element ɗinta Akwai rule of law, akwai separation of power, akwai fundamental right, akwai wato multiple abin na political abin na system. Duka wannan akwai, amma kun hana. Yanzu jam'iyyar ma ɗaya kuke so kuma da ita, sai kun karya demokaradiyyar, wai sai dai a jam'iyya guda ɗaya tasu. Saboda na rantse da wallahi tallahi billahi, in dai zaɓe za a yi free and fair election, wallahi ba za su ci ba. Wallahi sun san ba za su ci ba. Da haka shine suke ta wannan kwana-kwana. Ko me ya ja ba za su ci ba? Saboda ba su yi aiki da dokar ƙasar ba. Shi kansa constitution breaching sa suke, dokokin breaching su suke yi, ba sa aiki da su. Mu abin da muke cewa, dan Allah, daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa, dan Allah ayi haƙuri, ayi aiki da dokar Najeriya. Ayi haƙuri, kowa ya bi dokar Najeriya. Section 1 ya ce, subsection 1 ya ce wannan constitution shine sama da kowace doka. Subsection 2 ya tabbatar da cewa duk wani ɗan Najeriya har shugaban ƙasa a ƙarƙashin doka yake. To me yasa ba za a yi amfani da dokar dan a zauna lafiya ba? So ake a kai talakawa bango? Yanzu aka kai talakawa bango, wani abu ya faru kuma sai a zargi talakawa, sai a zargi talakawa, bayan shugabanni su suka haɗa wannan manakisar. Kuma da ƙarshe, manyan arewa su tsare mutuncinsu. Akwai mutane daga cikin manyan arewa wanda tun daga shugaban ƙasa ya sauke su a mukaminsu, wallahi bai ƙara neman su ba, sai dai su ringa zuwa suna cusa kai babu kwarjini. Amma suna ganin wata jam'iyya ta fito da za ta yi maganin su, kuma an nemo waɗannan mutane. Ku yanzu sai za a cuci arewa za a nemo ku, sai za a cuci musulmi ɗan uwanku za a nemo ku. Ana zaman lafiya, gwamnatin da kuka kawo ba za ku more ta ba. Da mu dai ƙarshe addu'a muke: ya Ubangiji, duk shugaban da yake nufin alkhairi Najeriya, Allah ka taimake shi. Duk shugaban da yake nufin alkhairi ga arewa, Allah ka taimake shi. Duk shugaban da ya tsani arewa, yake jawo arewa bala'i, yake jefa arewa a cikin musiba, ko a jefa arewa a cikin musiba, baya ɗaukan mataki, ya Ubangiji Allah ka raba shi da mulkin Najeriya. Mai nufin gyara, Allah ka taimake shi. Wanda bai nufin gyara, Allah ka tarwatsa shi, ka daidaita shi, kawo mana shugabanni na ƙwarai. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.